Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat, babi na 36. Jikin Abi a matakar sanyaye ya koma gida, zuciyarsa a cunkushe, gaba ɗaya ya rasa abin da ke masa daɗi a rayuwarsa. Jiya yi tamkar zai rasa tilon ɗansa ne a wannan karon sakamakon bugawar da zuciyarsa ke yi. Shiru yayi yana kai kawo a cikin ɗakinsa, yana dogon tunani akan lamarin Bunayya. Ina son ka ya kai ɗana, ina son ka rayu cikin farin ciki. Ba zan so ganin ka cikin tashin hankali da damuwa ba. Tabbas lokaci yayi da zan yi komai akan son zuciyarmu. Matukar ina raye, duk rintsi duk yamu wadda ba za ta suɓuce mana ba. Cikin wannan halin Ummi ta shigo ɗakin ta riske shi, ai ganin sa tsaye cikin wannan tashin hankalin ya sa ta karaso da sauri tana kallon sa a firgice. Hubbi, me yayi zafi haka? Me ke damun ka? Ta yi masa tambayar a jere. Hankalinta a matukar tashi, ta kamo hannuwansa duka cikin nata suka zauna a tare a gefen gadonsa. Tana kai hannunta saman fuskar shi. Ka sanar da ni damuwarka, mijina. Muryarsa a raunana ya ce, Bunayya. Sai kuma ya yi shiru ya kasa karasa maganar. Me kuma ya samu Bunayya da yanzu kuka rabu da shi? Hobby, Bunayya na cikin tashin hankali. Bunayya ya bar ƙasar nan da muradin mallakar Muwaddas a rayuwar shi. Bunayya na matuƙar son Muwaddas fiye da tunaninmu. Ya kamata ki duba wannan al'amarin. Please, bugu da ƙari ina jin tsoron abin da zai faru da shi. Ya tafi cikin tsananin tashin hankalin da ba zan iya misalta miki ba. Bunayya ya tafi ya bar zuciyarta da damuwa. Ina ji tamkar na dawo da ɗana gare ni na yi masa abin da yake muradi. Nan nauyin ajiyar zuciya Ummi ta sauke. Yanzu akan wannan maganar kawai zaka saka zuciyarka cikin damuwar? Ba akan wannan maganar kawai ba ne. Wannan maganar ta wuce a kira ta da kawai. Idan kawai ce a gurinki, ni a gurina ba kawai bace. Domin Bunayya ya cancanci fiye da haka a gurina. Shine komai na rayuwata, shine duniyata. Yau idan bana raye shine majibancin al'amurana. Ta yaya yake tunanin ba zan damu da damuwarsa ba? Dole na damu da damuwarsa. Idan son samu ne ma mu yi masa abin da ya buƙata daga gare mu. Ummi ta ja dogon numfashi ta fesar a hankali ta ce, yanzu na nufin ka a yi masa aure ko me kake nufi? Exactly abin da nake nufi kenan. Tunda ya nuna yana son aure, ni kuma insha Allah zan yi masa. Idan ma baki ba da haɗin kan da zai auri mu wata ba, zan aura masa ɗiya ko ta uban waye, tunda na san ɗana ba shi da wata mummunar kama ko mungun halin da za a ƙi ba shi aure. Ya ƙarasa maganar cikin fushi yana zara yatsunsa cikin nata. Abinda bata taɓa gani ba kenan a tun tsawon rayuwar aurensu. Mai fushin Ishaq yayi da ita akan ɗansa komi. Lalle wannan abun mai girma ne a zuciyarsa. Shiru ta yi tana dubansa tana nazarinsa a hankali. Tunda shi yayi fushi a halin yanzu, ita bai kamata ta yi ba. Don haka cike da mutuwar jiki ta sake kamo hannuwansa ta ce, ka yi haƙuri don Allah, na fuskanci kamar ranka ya ɓaci sosai akan matsalar nan. Kada zuciyarka ta yi wani tunani a kaina ni ke mami. Ya katse ta ta hanyar faɗar haka yana huci. Ta yaya yake expecting zuciyata ba za ta yi tunani akan ki ba? Idan za ki amince, ki amince ki sanya hannu a yi komai. Ban ga dalilin da zai saka ki dinga yi masa kallon yaro ba. Alhalin yaro ya nuna mana cewar shi ba yaro ba ne. Akwai waɗanda ba su kai Bunayya a komai ba kuma an yi masa aure har ma sun haihu bare shi. Shikenan naji, ba ka kwantar da hankalinka don Allah ka saurare ni. Ni ma ba wai bana son yayi auren ba ne, zan fi kowa son haka a tsakaninsu. Wallahi tallahi ina son Bunayya da Muwaddat, amma ka duba lamarin nan Hubbi ka gani. Mai Bunayya zai iya yi wa Muwaddat a fannin auratayya, bare a je ga zaman kewar rayuwar zaman aure? Bana tunanin zai iya mata wani abu. Ki bashi ita mana ki gani ko zai iya ko ba zai iya ba. Idan zaki canza tunaninki ki canza. Ni dai na riga da na gama magana ta. Zan tuntuɓi Muwaddat akan shi. Matukar ta nuna tana son shi, zan aika masa da ita can su karata. Ya karasa maganar yana miƙewa tsaye cikin tashin hankali. Ita ma ta miƙe tsaye tana ci gaba da duban shi. Zaka aika masa da ita fa kace? Yace yes of course. Sai ka ce wata kaza. To ai baby ba ta son shi, bare ka aika masa ita. Wata uwa duniya. Kama cire wannan son zuciyar naka akan ɗanka, don zancen da nake maka ma yanzu tunin wadda sun gama magana da Al'amin akan zai turo iyayensa. Abi yayi shiru zuciyarsa na dokawa. Sun gama magana da wa kenan? Da Al'amin mana, ta bashi amsa tana tsire shi da idanuwanta. Ya kamata mu cire son zuciya a cikin lamarin nan. A zahirin gaskiya idan za mu ba da auren mu wadda tun ba wa wanda ya girme ta, ba wanda ta girma ba, tunda shi aure ba wasan yara ba ne. A hankali ya soma taku haɗe da juya mata baya cikin ƙunar rai yana fuskantar windon ɗakin. Ita ma Ummi cikin fushi ta bar ɗakin ta nufi ɗakin ta.
Ummi na barin ɗakin, Abi ya ɗauki wayar sai ya soma neman layin Uncle Umar ƙaninsa. Kira ɗaya biyu Uncle Umar ya ɗauka haɗe da yi masa sallama. "Assalamu alaikum." Daga can ɓangaren Abi na ji ya ɗauka ya amsa masa da "Wa alaikum assalam." Kana ya ce, "Umar, sabuwar matsala fa ta so a gidana. Gaba ɗaya ban san yadda zan yi ba." Nan Abi ya shiga zayyano wa Uncle Umar komai tun daga zuwan Bunayya har zuwa yau ɗin nan da ya bar ƙasar nan. Uncle Umar ya ce, "Karka damu yaya, wannan ba wata matsala ba ce, komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Ka bari zan kira ita Ummi na fahimtar da ita, na san za ta fahimta." "Wace irin fahimtarwa za ka yi mata? Za ka mata bayani komai ne? Saboda lamarin fa ya so mafin ƙarfi na." "To me ka gani a faɗa mata ne? Zan so haka gaskiya dan." "No yaya, kusan fa Ummi ta fi ka gaskiya ta wannan ɓangaren. Kar ka biya Bunayya please, da akwai ƙuruciya a cikin lamarinsa. Idan ma hakan ce za ta kasance, a bar shi zuwa gaba please." Tattaunawa suka ci gaba da yi akan lamarin kafin daga baya suka yi sallama. Bunayya na sauka a ƙasar London wadda ta soma kira, amma namba ɗinta shiru ba sa shiga, na haka ya kira na Ummi. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauka suka gaisa. Muryarta a kausashe mai nuna alamun tana cikin damuwa ya ce, "Ummi na, me ya same ki? Na ji muryar ki somehow like kina cikin damuwa." "Babu komai, ya kai isa?" Muryarsa a sanye ya shaida mata ya sauka lafiya. Ta gaya wa Abi suka yi sallama. Ranar dai duka ahalin gidan yini suka yi cikin damuwa. Masa especially Abi wanda ya fi Ummi ɗaukar zafi, don ko lokacin da ta je ɗakin sa ya ki sakar mata fuska, bare wani rawar jiki da ya saba yi a kanta. Amma da yake ta san ta kan kayanta, aka ta dinga bin sa da rarrashi da daɗin baki da komai, har dai ya ɗan sauko ta ɗan shawo kansa suka daidaita. Tunda Bunayya ya bar ƙasar take cikin damuwa da tashin hankali, gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Kallo ɗaya zaka mata kasan bata cikin natsuwarta da kwanciyar hankalinta. Komai dai yinsa take don kar Ummi ta harbo jirginta. Duk yau babu inda ta leƙa, ko makaranta bata je ba saboda zazzaɓi da ya rufe ta. Da taimakon Ummi ta dawo normal, sai dai Ummi haka nan take yi wa Muwaddat ɗin wani irin kallo na daban. Zuciyarta na yi mata ayyana ayyana a kanta. Lokacin da ta yi tunanin dangana ta da asibiti domin duba cikakkiyar lafiyarta, suka yi gari Muwaddat ɗin tana murƙususun ciwon mara. Daga ƙarshe sai ga jini ya ɓarke mata. Wannan abu ya kwantar da hankalinta Ummi sosai, ta sake bata magani da allura. Bayan kwana 3 wadda ta ɗan samu sauƙi, don haka ta shirya zuwa makaranta. Ummi na ajiye ta ta shige cikin makaranta, ta isa department ɗinsu. Ko minti 10 bata yi ba sai ga su Fatima da Zainab ƙawayenta sun shigo. Da sauri suka kara so gurinta. Fatima ta ce, "Wadda ta lafiya kwana 2 baki zo makaranta ba?"
Muwadda ta yatsa na fuska, ke ma kin san duk abin da ya hana ni zuwa makaranta ko da rana ɗaya ne abu ne mai muhimmancin gaske, ballantana har kwana 3. Ikon Allah, to me ya faru? Wallahi hankalinmu yayi mugun tashi har fa muna tunanin zuwa gidanku. Motar ta tsuke ƙaramin bakinta ta ce, "Rashin lafiya ce, amma yanzu na ji sauƙi sosai." Suka haɗa baki gurin mata Allah ya sauwaƙe, sannan suka shiga duba hand out ɗinsu. Bayan sati 2 Al'amin ya kira ta, bayan sun gaisa yi mata hira, tun tana basar da shi har ta soma amsa shi sama-sama. Daga ƙarshe ya ce mata yana son cikin weekend ɗin nan zai zo ko kar ya zo. Ta ce masa babu komai, kana iya zuwa. Ya ji daɗi sosai. Wadda tana gida kasancewar weekend ce ba ta zuwa makaranta, tana ta harkokin gabanta. Sai a lokacin ta faɗa wa Ummi zuwan Al'amin. Ummi ta ce, "Allah ya kawo shi lafiya. Abba ki ji yadda nake son yaron nan ba, irin mijin da nake miki fatar samu kenan, cikakken namiji mai zati da haiba. Wannan idan kika aure shi zai rirriƙe ki saboda yana da sanyin hali." Jikinmu wadda ta yi sanyi da jin abin da Ummi ta faɗa, yayin da lokaci-lokaci gabanta na faɗuwa, musamman idan ta tuno Bunayya. Duk sanda za su yi waya da shi maganarsa ba ta wuce ta riƙe amana ta jira su har sanda zai dawo. Bayan ta gama breakfast ta shiga bayi ta yi wanka, farar hoda kawai ta shafa saboda ba ta son kamshin man shafawar ta yanzu. Ta shiga cikin wata haɗaɗɗiyar koriyar doguwar riga, gashinta ta jima tana gyara shi saboda tsawonsa da santsi. Ta feshe jikinta da turare mai sanyin kamshi tare da ƙoƙarin dasa ɗigon ƙaunar Al'amin a ranta, tunda yana neman ya zame mata ƙarfen ƙafa. Ta fito falon ta ɗauki littafin karatunta tana dubawa kafin ya ƙaraso. Bata fi minti 5 da zama ba sai ga kiransa ya shigo. Ta dubi Ummi kawai, ita ma Ummi kallonta ta yi ta ce, "Halan ya ƙaraso ne?" "Ban sani ba, ki ɗauka ki ji ko ya ƙaraso ne." Ta ɗauka haɗe da miƙewa ta bar gurin don ba za ta iya amsa waya a gaban Ummi ba. Bayan minti 2 ta dawo ta ce, "Ashe har ya ƙaraso, to maza shirya ki tafi sai ki Kai shi falon baƙi. A hankali ta bi ta cikin main falon ta shiga falon baƙi. Ta buɗe ta waje tare da leƙa farfajiyar gidan. Aiko da shi idanunta suka soma cin karo, suka haɗa ido da shi. Yana jingine jikin motarsa ya harɗa ƙafafunsa, sanye cikin wata haɗaɗɗiyar shadda ɗinkin jamfa, idanunsa manne da gilas yana kallon ta. Kusan minti 10 idanunsa na kanta, ya kasa ɗauke su. Ta ɗan lamshe idanunta, a hankali ya soma takowa. Ta matsa baya kaɗan domin ba shi hanya, shi kuma ƙarasawa har cikin falon ya yi, ta biyo shi a baya tana nuna masa gurin zama. Ya zauna idanunsa a kanta, a hankali ta motsa laɓanta ta ce, "Ya gajiyar hanya?" Yi murmushi ya ce, "Ai babu wata gajiya, idan ma akwai ta babu ita yanzu tun da na ganki." Ta yi murmushin nan nata mai tafiyar da ruhi. Ta ce, "To da me zaka soma, abinci ko kayan motsa baki?" "Tukunna dai tsiyaya min lemu kawai ya ishe ni. In ta kallon ki, kallon ki kaɗai ya ishe ni." Ta kai hannunta ta tsiyaya masa lemu a glass cup ta miƙa masa. Ya amsa yana haɗewa da yatsun hannunta, take jikinta ya kama rawa. Ganin haka yasa ya amshi cup ɗin ya sha kaɗan, ya ijiye tare da kiran sunanta. "Muwaddat, kina da matsayi mai girma a gurina. Ban taɓa cewa ina son wata mace a rayuwata ba sai ke. Dan Allah ki so ni, ko da ba zai kai kwatankwacin wanda nake miki ba. Ina roƙon wannan alfarmar. Babban misali shine yadda na taso tun daga Ilori zuwa Lagos don na ganki. Ina neman yarda daga gare ki, zaki aure ni?" Mayafin doguwar rigar ta sa ta rufe idanunta da shi, amma ta kasa amsa masa. Daɗi ya sake rufe shi domin hango nasarori a cikin wannan haɗuwar tasu ba kamar sauran lokutan baya ba. Duk inda aka samu kunya ta soyayya na nan, ko da babu yawa. Al'amin bai cika son ganin mace cikin shiga irin wanda ke jikin Muwaddat ba a yanzu. Burge shi da mace ta yi shigar riga da siket ko duk wasu kaya da za su ɗan mace jiki su fidda surarta a sarari ya kalla yadda ya ga dama. Wannan kayan da suka jikin Muwaddat ba za su ba shi damar ganin komai nata ba sai kyakkyawar fuskarta, amma a kanta ya zamanto shigar na matuƙar burge shi, komai nata ya zamo daban a cikin mata. Kullum zaka ganta cikin abaya take, amma hakan bai hana surar ta bayyana ba. A hankali ya taso daga mazauninsa ya dawo dab da ita ya zauna. "Duk abin da ya kamata na faɗa na riga da na faɗa, ta bakin ki kawai nake jira." Ta yi shiru na kusan minti 5, daga bisani ta numfasa ta ce, "Yayi Al'amin." Ya tsara masa ido yana kallon ta cike da fargabar abin da za ta ce. Allah kaɗai ya san halin da zuciyarsa ta shiga a lokacin da ta ambaci sunansa. Ta ci gaba da magana cikin sanyin murya, "Zan faɗa maka wata magana guda ɗaya." Yi saurin katse ta. "Don Allah idan kin san ba za ta faranta min rai ba ki bar maganar, domin ni yanzu abin da zai sanyaya min rai nake buƙata daga gare ki. Idan kina so na kawai ki ce kina so na mu wadda ta wuce wurin." Ta yi murmushi kawai saboda ganin yadda gaba ɗaya ya rikice. Ya ce, "Ba kya so na ko mu wadda?" "Gaskiyar magana yayi Al'amin, zance a ce ba a son kama bai taso ba. Baka ɗaya daga cikin mazan da ɗiya mace za ta yi ko wacce ce ita kuwa. To me yasa kike kumbiya kumbiya a kaina?" Ta ce, "Ba kumbiya kumbiya ba ne yayi Al'amin, ina da dalili na mai ƙarfi." Ya saukar da ƙwayar idanunsa kasa yana jin numfashi da kyar. Wani irin so yake mata mai zafi haka, ya tambayi kansa. Cikin haka wayar ta shiga ƙara, a hankali ya kai ganin sa kanta. Daga inda yake yana iya hango mai kiranta, amma sunan ƙanina da ya gani ne a rubuce ya sa shi sauke nauyar ajiyar zuciya. "Wadda suke bari mu yi magana kunne da kunne. Umminki da kanta ta kira ni ta bani umarnin zuwa. Na san ta yi magana da ke kafin na zo. Idan kin san ba kya so na ki faɗa min sai na haƙura, saboda bana son takurawa rayuwarki." Ita ba wai kalmar so ne ba zai iya faɗa ba, shi ɗin ne ba za ta iya faɗawa ba. Gara kai ta amince da za ta aure shi akan ya tsiye ta akan tana son shi ko ba ta son shi. Banayya na ta faman kiranta amma ta ki ɗaukar wayar. Daga ƙarshe ma ta jawo wayar ta kashe ta gaba ɗaya. Ya sake numfasawa, "To za ki aure ni? Na turo magabata na a tsaye da magana mai ƙarfi." Ya furta mata wannan kalmar yana tsare ta da idanunsa. A hankali ta ɗaga masa kai. Ya murmushi kawai, "Shikenan, nagode." Ya san tabbas ba ta son shi, amma ba za ta iya furta masa hakan ba. Ko ma dai yaya ne, tunda ta amince ba zai yi sanya a gwiwa ba. A hankali ya shiga janta da fira. Wata maganar ta bashi amsa, wata ta yi shiru. Da zai tafi tursasa ta sai ta yi masa rakiya gurin motarsa. Tana tsaye ya buɗe motar ya fito da manyan fararen ledoji guda biyu duk shaƙe da kayan ciye-ciye, duk abin da ya san tana so sai da ya siyo mata, har ma da wanda bai sani ba. Kuɗi ne dai bai bata ba, don ya san ko da ya bata ba za ta amsa ba. Har dare wadda ta kasa kunna wayarta saboda matsanancin tsoron tuhumar da Bunayya zai yi. Yanzu idan ta kunna ya kira ta mai za ta ce masa? Shi kuwa har wannan lokacin neman ta yake a waya bai samu ba. Gashi yana son ya kira Ummi ya ji ko lafiya, saboda zuciyarsa bata taba shiga damuwa ba irin wannan lokacin.
Amma yana fargaban kiran Ummi. Yana kwance bisa lafiyayyen gadonsa riƙe da waya. Esin da ke manne da gadonsa yana aiki kamar me, amma sam damuwar da yake ciki ya sa bai jin aikinta a jikinsa. Ya kai hannu ya danna wani abu a jikin gadon domin ƙara ƙarfin esin ɗakin. Babu abin da yake ƙaunar ji a halin da yake ciki kamar muryar Muwaddat, domin jin muryar ta kaɗai ya shafa duk muryar wata ɗiya mace a zuciyarsa. Abin mamaki wai yau shine saboda jin muryar mace ya shiga halin tashin hankali a matsanancin damuwa. Ashe haka 'yan mata da suke ruɗewa a kansa da son jin muryarsa suke ji idan bai ɗauki wayarsu ba.
A wasu lokuta ma yana sane yake ƙin ɗaukar wayar, ko ya kashe ko ya sa su a diverting, ya kasa rintsa idanunsa. Gashi dai bacci yake ji, amma ina bacci ya ce bai san haka ba. Ranar kwanan zaune yayi yana neman layinta. Bangaren wadda tunda ta yi sallar asuba ta koma ta kwanta, sai gurin ƙarfe 10 Ummi ta zo ta tashe ta ta ci abinci. Bayan ta tashi ta yi wanka ta ci abinci, sai ta kunna wayar ta ta koma ta kwanta. Wuraren ƙarfe 12 ta ji wayar ta ta dame ta da kara. Cikin magagin bacci ta ɗago ba tare da ta duba ba ta ce, "Waye?" Shiru ya kirjinsa na wani irin bugawa da matsanancin ƙarfi. Yana jin da zai iya da kuka kawai zai sakar mata ko ya huta da raɗaɗin da yake ji. Jin shiru ya sa ta cire wayar a kunnenta ta duba. Sunan da ta gani ne ya sa ɗan buɗe idanunta da ke limshe. Sannan ta maida wayar a kunnenta ta ce, "Bunayya." Da kire numfasa ya ce, "Ke bacci me kike yi ko? Ni kuma kika bar ni kwanan zaune. Yanzu mota kin kyauta min kenan, me yasa baki jin tausayi na, for God's sake? Tun jiya ina neman ki a waya baki ɗauka ba, at least daga baya sai ki neme ni. Ka yi haƙuri na." Sai kuma ta yi shiru. Me kika yi da ya fi ni zama important a gurin ki? Tun fa da na dawo na rasa gane kanki da gindinki. Na ce ka yi haƙuri, zan yi haƙuri ne kawai idan kin faɗa min abin da ya sa baki ɗauki wayata ba. Yayi shiru yana sauraron ta, ta numfasa, "Ni dai ka yi haƙuri kawai saboda kin san kin cutar da ni ko, amma babu komai, ki ci gaba saboda kin ga ina son ki ne. Bar ki sani shi soyayyar da nake miki ba zai hana ni gwada kwanjina a kan ki ba, ya zamo karo na ƙarshe da hakan zai faru." Ina gama faɗar haka ya kasa kiran, ta miƙe zaune tana dafa goshinta. Bayan wata 3 da komawar Banayya London, Al'amin zaune a gaban Alhaji Muhammad mahaifin Muwaddat. Yana karanto masa bayani akan yana son auren Muwaddat a wannan lokacin. Alhaji Muhammad ya numfasa kana ya ce, "Na ji daɗin wannan batun naka Aminu, sai dai wani hanzari ba gudu ba, Muwaddat dai." Sai ya yi shiru ya gagara ƙarasa maganarsa yana mai rintsa idanunsa. Kusan minti 10 suna zaune a haka sannan ya ci gaba da maganarsa a tsanake. "Abin da zan faɗa maka Aminu, ka bar zancen Muwaddat saboda ina da dogon buri a kanta, ban tashi aurar da ita yanzu ba, amma ga Fa'iza nan na baka aurenta. Ko yanzu ka tashi aure ka sanar min, na yi maka alƙawarin zan ajiye karatunta na aura maka ita." Shiru ne ya ziyarci falon yayin da gumi ya shiga tsatsafowa Al'amin ta ko'ina a jikinsa. Gaba ɗaya jin sa ne ya nemi ɗaukewa, ya yunƙura tamkar wani zararre ya soma ƙoƙarin barin falon. Cikin tashin hankali Dadi ya bi bayansa da kallo, tun da yake bai furta abin da ta ji ya dame sa ba sai yau. Kai tsaye Al'amin ɓangaren sa ya nufa kamar wani mahaukacin sabon kamu. Yana shiga ya shiga kiran Ummi, bayan ta ɗauka ya zayyano mata yadda suka yi da Dadi. Ummi ta ce, "Banda abinka Al'amin, meye na yin wannan zancen da Dadi? Yaya ne zai aurar da Muwaddat ko mu? Kawai idan ka tashi ka turo magabatan ka nan garinmu, na tashi aurar da ɗiyata." Da wannan furucin ya samu ƙarfin gwiwar a jikinsa, don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya turo iyayensa zuwa ga Abi domin nema masa auren Muwaddat. Me zai yi da wata Fa'iza? Shi zuciyarsa Muwaddat ta gani take so ba Fa'iza ba. Kafin iyayen Al'amin su zo, Ummi ba ƙaramin fama ta sha da Abi ba kafin ya yarda ya ce su zo. Dadi ba shi da masaniya Al'amin ya yi gaban kansa ya turo iyayensa. Bayan sun gaisa cikin fara'a da mutunta, Abi ya yi shiru ya zuba wa sarautar Allah ido. Banda murna da farin ciki babu abin da iyayen Al'amin suke, amma banda Abi da yake jin kamar an ɗora masa dutse ne bisa ƙirjinsa. Duk safiyar ranar haka ya dinga jin faɗuwar gaba. An kawo baƙi abinci iri-iri da abin sha da kayan marmari iri daban-daban daga Ummi. Bayan sun gama cin abinci suka soma magana akan abin da ya kawo su. Ba su tafi ba sai da aka sai da magana mai ƙarfi tsakani, inda iyayen Al'amin suka ce nan da wata 10 cif suke son a yi biki. So masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.